To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri ne da kan gayyato muku jami'an a gwamnati da kuma na 'yan adawa daga kusan kowace jam'iyya kuma a kowane mataki, inda ake tattaunawa akan batutuwa da suka shafi siyasa tsantsa a Najeriya. Kuma shirin yakan gayyato muku baƙi masana ta fuskoki daban-daban a cikin wato farfajiyar siyasa a Najeriya, inda muke tattaunawa da su da nufin wato fayyace yadda batutuwa suke, kama daga ita ƙasar baki ɗaya da jihohi har ma da ƙananan hukumomi, inda kuma ake tattaunawa akan dambarwa daban-daban da suka shafi sababbin tsare-tsare na gwamnatoci da kuma adawa da wasu tsare-tsaren suke cin karo da su. Akwai gwagwarmaya ta 'yan kwadago daban-daban da ke tasowa na malaman makaranta da sauran batutuwa da suka wato a shafi siyasa a farfajiyar Najeriya. Sunana Umar M Gombe, wanda zan ja ragamar shirin a wannan lokaci. Yau dai rana ce ta Litinin, 13 ga watan Mayu na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihissalam 2024, wanda kuma ya dace da 5 ga watan Zulkada na hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. To a yau a cikin shirin mun gayyaci babban jigon siyasa ne a jam'iyya mai ci ta APC, kuma tsohon kwamishina a jihar Kano har ma sau biyu ko sau uku a jihar Kano din, sannan kuma ɗan takarar a wato kujerar majalisar tarayya ne daga nan jihar Kano din a zaɓukan 2023 da suka gabata, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda kuma ba bako ba ne a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida daban-daban. To a ranka daɗe Honorable Kwankwaso, barka da shigowa cikin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To alaikum salam. To masu kallon mu, bakon namu kenan a yau da za mu fafata da shi a cikin shirin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a gaban akwatunan talabijin ɗinku daga yanzu har zuwa lokacin da wato za mu naɗe tabarmar shirin. A yau maudu'in da za mu kalla ko da za mu yi duba a cikinsa shine wato cikar wato shugaba Bola Ahmad Tinubu shekara ɗaya akan mulki, wanda kuma a maudu'in da kuke gani a kan akwatunan talabijin ɗinku a yau shine salon siyasa da shugabanci a Najeriya. Za mu bi daki-daki mu ga yadda shi wannan shugaba yake gab da ya cika shekara ɗaya a karagar mulki, domin a wato 29 ga watan Mayu ne na shekarar da ta gabata aka rantsar da shi ya kama wato jan ragamar mulkin Najeriya. To za mu ga canje-canje na ci baya da ci gaba da aka yi ta samu a cikin wannan tafiya. To a ranka daɗe, watakila mu fara da maganar cika shekara guda na shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a karagar mulki. Duk da dai jam'iyyar NNPP ta ƙwace mulkin ku na jihar Kano, duk da za mu shiga Kano ɗin, amma yanzu sai mun taka rawa sosai a nan tarayya mu ga irin yadda wannan janye tallafin man fetur ya kawo cece kuce, ya tada kura, wanda ma wasu ke ganin cewa kusan shine ummul aba'isin fadawa cikin halin matsin rayuwa da talakan Najeriya ya shiga. Amma ku kun dage da cewa ai janye tallafin nan yana da alfanu. Yaushe za a fara ganin wannan alfanu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna yi wa dukkanin al'ummar da suke ganin mu a wannan tasha ta Kaftan TV a fatan alkhairi da fatan abubuwan da za mu tantauna Allah ya sa su amfani al'ummar da suke jin yaranmu na Hausa, waɗanda ba sa ji, wanda ma zai fassara musu ya fassara musu, domin fage ne na siyasa, kuma ita siyasa demokradiyya ce. Faɗin faɗa, wannan ita ce takenta. Mun daɗe muna yi, aƙalla a ƙasar, kamar inda na yi fira da kai wani lokaci.
Haka.
Ko karatu da ake tun daga firamare zuwa Jami'a, in ka irga shekara 7, 5, a shekara 7, 4.
A da kenan.
A da kenan.
ya Koma shida shida.
Eh, ai zamanin mu za mu yi magana tunani Na rufa a shekara 60 ba mu tarar da shida ba.
Haka ne. Lalle. Ƙwarai.
Saboda kaga akalla kasara muna da shekara 12. Idan za ka yi master, kai digiri, kama zo ka ci gaba da 'yan karance-karance, duk za a ga shekara 19 zuwa 20 ka zama sheshin malami a boko wanda ake cewa profesa.
An kammala. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga mu kuma da muka ɗauko siyasa yau shekara ta 37 muna cikin wannan ita wannan harkar siyasar.
farfajiyar siyasa.
Lokacin da muke yi babu kafafen yada labarai, ba a ci gaba ba, babu social media, babu yanar gizo, babu duk irin wayannan abubuwa.
Babu.
Durowa ke hawa kawai ka yi magana, wanda zai ɗauka ya kai gurin mai shayi. Daga iya wannan guri za ta zagaya ta tafi cikin kasuwa, da haka za a iya samun labarin. To amma kaga tun da yanzu zamani ya zo, akwai yanar gizo. Mu a matsayin mu na 'yan ƙauye, yadda aka ce da kai gizo, za ga kamar wani abu ne wanda ake cewa ƙarya.
Eh, gaskiya.
To amma dai baka da yadda za ka yi, tun da yanzu an riga an ci gaba, kuma ita yanar gizon in ka ɗauko tarihin da aka ɗauko na gizon yanzu, cikin minti 2 da ka zarar ka yi magana sai ka ji an ɗauke ta ana taya maɗiɗi da ita.
Sosai.
Sai ma ɗauki hotonka a zagaya a ci gaba da abubuwa marasa daɗi, a ce kayi kaza, kayi kaza. Kusan yanzu kowa ya zama ɗan jarida.
Gaskiya ne.
Da shi yadda tsarin jarida yake, tunda alhamdulillah na yi ilimin a harkar jarida a jami'ar Bayero University, na san Yadda abubuwan suke da idan aka yi aka zarge ka, za a kirawo ka, a zo a same ka, a ce ga zargi, me za ka ce dangane da wannan zargi?
Eh, lalle. ka karanta.
Amma da cikin minti 2 kawai sai ga an yi posting an ce kayi kaza, babu bincike. Kowa ma ya zama dan jarida. Minti 2 uku sai ga an ce breaking news. To mu dawo kan abin da kai min tambaya.
Maudu'i haka.
Mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ni a matsayina na dan jam'iyyar APC mu muka zaɓe shi, kuma ni a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso bana nadama, domin ita dimokuraɗiyya ta siyasa akwai abin da muke yi tsakanin arewa da kudu, ɓangaren Yarabawa jihohi bakwai ko in ka ƙara da su Ido, za ka ga ɓangaren wajen jiha takwas kenan. Mu kuma daga arewa akwai jihohi bakwai, akwai kuma can ɓangaren su ma akwai shida.
Haka ne.
Haka dai aka haɗu ake ba da kuri'a, wanda arewa idan bata ba da kuri'a ba, ba za a ci ba. Ruwan mun fito daga arewa, ɓangaren kudu Yarabawa jihohi bakwai ko takwas in sun ba da kuri'a ba lalle a ci ba. To wannan ta sa lokacin da muna kan kujera a gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, wadda ta fi kowace caccaka, wadda aka yi mata Duk wanda ma yake magana akan Goodluck Ebele Jonathan a wannan lokaci, ina PRO na caretaker na jam'iyya a jihar Kano.
Jini ƙwarai.
Ka yi tallan ma gani yake kawai kamar ka fita daga addinin Musulunci. Ya kawo Boko Haram, ya gaza, ya ba abin da ba faɗa ba lokacin Goodluck. Wannan karo Bola Ahmed a Tinubu yana jam'iyyar ACN, su dama suna da jam'iyyarsu daban, za su mara shugaban ƙasa, amma kuma in an zo gwamnoni za a ga jam'iyyarsu ta Yarabawa su suke fito da waɗannan gwamnoni. A ƙarshe PDP tana mulki har shekara 16, ana so a karɓi wannan mulki, aka yi ta propaganda, aka ɗauko Buhari ya yi takara so ɗaya, so biyu, so uku, ana cewa shi ke cin zaɓe, ana murɗewa. A ƙarshe da Yarabawa suka kauce a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, ya tare a Kaduna wajen Janar Muhammadu Buhari, mu ko muna PDP. Aka yi ta rigingimu akan harkar tsaro, masallaci ba a iya zuwa, ba a iya zuwa kasuwa, abubuwa dai suka zama cikin rashin jin daɗi. To wannan karo sai zama cewar wannan haɗaka da aka yi, sai suka ɗauki jam'iyyarsu ta Yarabawa, sai aka narkar, aka sake ɗaukan jam'iyya daga arewa da CPC ta Buhari da ANPP, aka yi maja, aka haifar da ita wannan jam'iyya ta APC da muke ciki.
NNPP,
To wannan ita ta kawo da mulkin Janar Muhammadu Buhari.
Buhari ya zo da ajanda guda biyu ko uku: maganin tsaro, cin hanci da rashawa, a namanta guda ɗaya. Amma dai kusan abu guda uku shi kamfen a kansa.
Tattalin arziki, cin hanci da rashawa,
Zai farfado da tattalin arzikin ƙasa. Duk inda ya aka je, idan aka sami Boko Haram ko aka sami wani abu mara jin daɗi, sai ga murna ake yi, gwamnatin Goodluck ta kasa, ta kasa, za a zo a zaɓi Buhari.
Ta gaza, eh.
Aka dai muka ta yi, Allah kuma sai ya ɗauki mulki ba Buhari.
Lallai.
Kuma duk wanda suke faɗin Najeriya, musamman mu 'yan arewa, lokacin da aka tabbatar da Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, ni da nake a jihar Kano kuma da muka fito muka yi tallan Goodluck, domin ba na mantawa a lokacin muna da ministoci guda biyu. Akwai tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau, minista ne na education a gwamnatin Goodluck.
Haka ne.
Akwai Aminu Wali, yana minista, ambassador Aminu Wali yana minista na ƙasashen waje.
Haka ne.
Duk yan jihar Kano ne a wannan lokaci, amma saboda an yi propaganda an ce kada a zaɓi Goodluck. Ni dai a ƙaramar hukuma ta, matsayina na PRO na jam'iyya su Kwankwaso suna mulki, sun yi alliance da su, yana gwamnan Kano, da Buhari ya shigo jam'iyyar APC.
PDP, eh. Eh, haka.
To ina tsammanin ni kaɗai ne ina jin na samu kuri'a a wannan dai lokaci, ina iya tuna 12,000. A duk inda ka tafi a ƙananan hukumomi 44 sai 1,000, 2,000, 3,000, saboda an riga an gurɓata, an fito da maganar kawai kai gani ake ma ba ma kawai ba musulmi ne ba kai.
An lalata, eh.
Kar ka manta kuma a wannan lokaci shi Goodluck Ebele Jonathan fa akwai mataimakinsa Namadi Sambo, musulmi ne kuma dan arewa, dan Kaduna. Shi ko Buhari da ya zo shi ma yana tare da wa Kirista wanda yake shi kuma dan Bayarabe, fasto ne ma, Osinbajo.
Propaganda ce ta Eh, eh, Eh.
To irin wannan abin muka yi ta gwagwarmaya. Abin da ya sa na kawo wannan tarihi kafin zo in ansa tambayar da kai mun, domin na riƙe ta.
Na'am.
Ina so ne in ba da tarihi na yadda abubuwa suke faruwa.
Shimfiɗa, eh.
To a wannan lokaci na samu kuri'a 12,000. To kaga ina alfahari da wannan lokaci.
Na'am.
To Allah ya kawo Buhari, aka ce to tun da an tarar da ƙasa a cikin matsala, domin ba na mantawa mun mai da man fetur 140, aka yi zanga-zanga lokacin Adam Oshiomhole yana shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa.
Haka ne.
Ƙasa ta tsaya cik, komai ya tsaya akan naira 140 fa.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan abubuwa suna ɗaya daga ciki waɗanda aka ce an lalata. Allah ya ba Buhari. To kaga aka zo, tun da Buhari ya zo, mutanen mu mafi yawanci, ban san kudu ba, idan Allah ya baka dama ka zama shugaba, to ko da ana son ka kuma sai a koma sai a ci gaba da ma hasada, a ga ya zaka wulaƙanta, ya zaka faɗi, ya zaka shiga matsala.
Haka.
To duk irin wayannan abubuwan haka aka riƙa yi a wannan lokaci. Aka ɗauko aka ce to tunda yanzu Buhari ya zo, in Allah ya yarda duk inda barayi suke za a kama su, saboda ya zo da zafi, ana ganin cewar lalle duk wanda isata a ƙasar nan
A dare ɗaya zai iya gyara Najeriya.
Buhari ya zo a kama wancan, a cafki wancan, a kama wancan, a cafki wancan. To ita Najeriya baka da yadda za ka yi. Duk wayan da aka kama kwana 2, 3, 4, wata ɗaya, idan aka kai su kotu shikenan zance ya ƙare. Har ya gama ina jin ban ga mutum ɗaya da aka kai ba. Gwamna ɗaya aka kai, ina jin na kudu, wanda aka yi masa hukunci aka kai shi prison, Orji Kalu.
Eh.
Yanzu magancen da ake saboda Najeriya ce, sanata ne, har ma shugaban sanata ya nema. To abin da yasa ina so ne mu ɗauko mutane masu gane, dole fa mu 'yan arewa sai mun farka, mun yarda cewar tun da mun haɗu da wannan alaƙa tsakaninmu da Yarabawa, an wa Buhari uzuri na shekara guda, aka ƙara masa na shekara guda, aka ƙara masa na shekara, sai da aka yi na shekara 7. Amma a ƙarshe ga dai inda abin ya ƙare. Muna yaba masa, an yi ƙoƙari a wajen maganar Boko Haram, kuma da kansa ya fito ya ce maganar kama cin hanci da rashawa ya yi iya abin da yi, amma ya ce waɗanda suka yi wa wura sun fi ƙarfin hukuma, su suke jawowa da faɗan. Kuma dama kamar na sha faɗa ko a program ɗina, wanda za ka kama wanda ya saci miliyan 2 ko 3, shi yake kai a kurkuku.
Amma duk A duk wanda ya ɗauki naira biliyan 10 ko 20 ba zai kamu wallahi.
Waɗanda suka sha. Ya sha kenan.
A zancen banza za a yi ta yi, a je a kai ka, daga an kai ka wajen 'yan sanda, daga wajen 'yan sanda ka tafi kotu, sai a riƙa ɗagawa. Tun ma ana magana shi kenan ma maganar ta ƙare. Yanzu gwamnoni nawa ne waɗanda ake zargi suna kotun shekara 7 ko 8 ko 10, an ma manta da maganar. To abin da yasa shi da Allah ya sa
Amma abinda masu kallon mu za su so sani, duk wannan bayani da ake a lokacin baka shigo jam'iyyar APC ba.
Wanne?
Ta Buhari.
A ai ni na shigo ta kusan shekara 3 kenan da shekara 4. Ai mu muka yi maja.
Eh to.
Ai mu ne da jam'iyyata ta ANPP a baya.
Oho,
Ai koran mu akai daga cikin APC. Malam Ibrahim Shekarau shine wakilinmu na maja da aka hada a jam'iyyar ANPP. Sannan shi President Bola Ahmed Tinubu yana ACN, shi ma ya kawo wakilinsa, ina jin ko Bisi Akande, na manta. Shi aka kawo. Sannan Buhari ya kawo wani mutumin Bauchi, ya mutu, ko deputy, tsohon deputy gwamna, Gadi. Na tsammanin ya rasu.
Gadi, haka ne.
Haka aka da aka yi wannan maja aka haifar da APC. Da ta tabbata sai su Kwankwaso suna kan kujerar gwamna, sai suka zo suka shigo, sai suka kore mu a wannan lokaci. Shi ne dalilin da ya sa muka koma PDP a gurin Goodluck Ebele Jonathan. Amma ai da mu aka haɗu muka tafi, muka je muka narkar da jam'iyyar a Zamfara. Muka maja aka yi APC, kowa yi ba da certificate ɗinsa aka narke.
Kai dai kamar baka son ku tsaya ko ku zauna inuwa guda da Rabiu.
Ba haka ba ne. Ai yanayi ne yake zuwa. Yanzu idan Allah ya sa yanzu kamar inda muke gani yana marawa ita jam'iyya baya, yana goyon bayan Tinubu, mu mun sani a sama. Idan ya dawo jam'iyya Ba da matsala da shi.
Ba ku da matsala.
Ai a nan ya tarar da ni. Wannan shine abin da yake akwai.
Za a iya ganin ku a inuwa ɗaya kenan wataƙila.
Wannan uzuri da mutane suka yi wa Janar Muhammadu Buhari ɗan arewa, kuma in ka duba matsalar tsaro a arewa take, jihohin nan namu guda shida ko bakwai, da a iya Maiduguri, Yobe take, ta faɗaɗa yanzu aka zo maganar kidnapping, ta taho Kaduna, ta taho Zamfara, ta taho Katsina, haka dai ta riƙa zagayawa. To kaga Daga sanda Goodluck Ebele Jonathan yake kan kujera ta mulki a matsayin shugaban ƙasa, NSA, shugaban tsaro, ɗan arewa ne Dasuki.
Arewa. Haka ne.
Shi ma an kamo shi an daure akan ya ci kuɗi. Maganar ma kaga ta mutu. Ka ci kuɗin makamai, babu irin abin da ba faɗa ba. To Dasuki ɗan arewa ne. Aka zo aka sake Yar'Adua, shi ma ina tsammani a wannan lokaci ɗan arewa ya kawo. Aka zo kan Janar Muhammadu Buhari, shi ma ya kawo, ina jin akwai Janar Dambazau, akwai Magashi, dukkanin su ministoci ne na tsaro.
Ministoci, ga Baba Gana Mungu na NS.
Sannan tun daga kan Obasanjo an ɗauki a general ɗan Kano ne, general ne na soja mai ritaya, ina jin Muktar, shi ma ɗan Kano ne.
Sarki Muktar.
Sarki Mukhtar, shi ma NSA ne. To idan ka duba da aka zo yanzu Bola Ahmed Tinubu, da shugaban DSS ɗan arewa ne, ɗan Kano ne. Minista na tsaro ɗan arewa ne, ɗan Jigawa ne. Minista na ƙaramin tsaro ɗan Zamfara ne. N N I abin nan, National Intelligence, shi ma ɗan arewa ne.
NIA. Haka ne.
Sannan wannan shugaban tsaro baki ɗaya, NSA, Malam Nuhu Ribadu, shi a kansa ne ma Tinubu ya ɗauko ɗan sanda wanda ya fi kowa kusa da jama'a.
Haka ne.
Amma duk sojoji ne ritaya general suke harkar tsaro.
Gaskiya ne.
To mu abin da za mu faɗa shi ne abin da Tinubu ya yi, ya ɗauko ɗan sanda Malam Nuhu Ribadu ya ba shi harkar tsaro. Daga hawansa, tun da ita harkar tsaro bai kamata a riƙa yin siyasa da ita ba, na faɗa a tarihi.
Amma ya ba Jigawa kamar yadda ka faɗa da Zamfara, wanda ana ganin ba su da wata alaƙa da harkar tsaro, amma dai an ba su.
Ai masu harkar tsaro, in aka ce kwamishina, haifa mana sakatare shi ne injin room. Kwamishina ai public servant ne. Minista public servant ne. Ma'aikai, watan chief of defense staff, ai su ma a ciki duk kusan 'yan arewa ne.
Christopher Musa, Christopher Musa
DSS. To kaga sai duk wayannan mutanen ai su za su kawo maka recommendation, kai kuma ka bada approval.
Ai ba bindiga za ka ɗauka ka je kama harba mutane ba, a ce shi Matawalle ba soja ba ne ko kuma shi Badar ba. Ai ka sa sojojin. Magashi ai dan Kano ne, soja ne. Dambazau ma ai soja ne, dan Kano ne. Amma ba za ka iya cewa ba su yi wani abu ba, sun yi abin da suka yi. To ni abin da ya sa ka ganni ba na suka akan harkar tsaro, idan ka soki wani ka ce wani bai iya ba, idan ka zo to kai ma sai ta dawo kanka.
Sai Allah.
Wannan rigimar da aka riƙa yi in an yi Boko Haram lokacin Goodluck, aka riƙa rigima Buhari ne zai maganin tsaro, sai Allah ya ba Buhari. Na gaya maka ya iya bakin kokarinsa, ni ba suka nake ba. Amma a ƙarshe da Buhari zai tafi, ya je Katsina ma an bi kwambo ɗinsa an harba. To kaga ina tsaro? Yana garin an ɗauke 'yan mata, 'yan makaranta a Katsina, abin nan a Zamfara. Yana garin yana barka da sallah. To Alhaji, duk abin da aka ce da kai na tsaro ne, to ya kamata kada ka ɗauko shi kamar da shi siyasa. Mu da muke arewa kuma abin ike damun mu aka ba 'yan arewa. Ai ban jin duk waɗannan mutane za a haɗa kai da su a cutar da mu. Yanzu da Malam Nuhu Ribadu ya zo ya kirawo gwamnoni guda 19 awa su huɗu a ofis ɗinsa, da wayannan service chiefs ɗin guda biyar, ana tantauna ya za a samu matsalar wannan tsaro. Daga nan aka ɗebi wayansu gwamnonin aka tafi da su Amerika, suka dawo suka sake taro a Kaduna. To nan ma mutanen mu yan arewa da sauran wasu mutane fa suka fito suna cewa a za a ɗebo a mutane 'yan Amerika su zo su yi sansani a Najeriya.
Tsohon Jigawa Sule Lamido
To da shi da mako suna ma da yawa inda suka faɗa. Amma minista na information ai ya karyata, ya ce ba gaskiya ba ne, ba da wannan niyyar ba ne. To mu 'yan arewa da haka za mu kare? Kaga ya kamata a ce mun yi karatun ta nutsu, mun zauna kamar inda kudu ta haɗa kai ake musu aiki.
Arewa ma ta haɗa kai.
Arewa ma mu tsaya mu amfani aiki. Janar Muhammadu Buhari ya zo da ayyuka amma bai iya gamawa ba. Tinubu ya zo, muna da 'yan arewa wanda ya naɗa mukami, ya yarda a ci gaba da yin wannan aiki. Misali, kamar inda na faɗa akan harkar tsaro, ga abin da Nuhu Ribadu yake ƙoƙari. Wani abin ba za ka fito ka faɗa ba. An kama yankin da nafas, an kakkashe, an yi abubuwa da yawa tsakanin Kaduna zuwa Abuja, Kano.
Kana da yaƙini an samu sauƙi?
Ai ni na bi da shekara 7 ba wanda yake bin hanyar Kaduna da ka bi ta ka zama nama. Amma ina tabbatar maka ni na tuka mota daga Abuja zuwa Kano akalla sau biyar, kuma mun sauka lafiya. Kaga an samu ci gaba, kuma dama wannan abun ake fata a samu a sauran gurare. To da aka zo kan wannan, bayan maganar tsaro, sai ka samu tsaro za ka yi ayyuka. Sai akwai ayyuka da Buhari ya kawo mana, su ne akwai aikin hanya wanda aka ɗauko daga Abuja, Kaduna, ya tafi zuwa Kano. Alhamdulillah, an yi aikin daga Kaduna zuwa Kano, saura kaɗan. Hanya ta yi kyau, cikin awa 1.5 zan zo Kaduna, zan tafi Kano. Inda ta rage shine daga Abuja zuwa Kaduna. Wannan satin an ba da wannan aiki kuma za a fara a cikin 15 ga wannan wata, nan da kwana 2. Kuma an yi tsari, waɗanda za su yi aikin hanyar 'yan Kano ne, akwai BUA, akwai Dangote, wanda su waɗannan mutane akwai tsari da gwamnatin tarayya ta ɗauko da shi na ana bin su kuɗin haraji, za su yi amfani da wannan kuɗin haraji su yi wannan aikin hanya. To kaga duk irin wayannan abubuwa kaga ci gaba ne. Na biyu, akwai aiki na shimfiɗa bututun gas pipeline na AKK wanda zai jawo mana arzikin mu bunƙasa, wanda lokacin Buhari aka fara shi, kuma an fara shimfiɗa wannan bututu har ya kai Kano wajen Tamburawa, zai wuce, zai yi Katsina, zai Maiduguri. Tinubu ya ce a ci gaba da wannan aiki. Akwai aikin dogo rail line wanda aka shim aka za a an ba da aikin Wanda zai taho Abuja, Kano, Maraɗi, Nijar, shi ma ya ce a ci gaba.
Har zuwa Maradi.
Sannan akwai aikin hanya wadda ta tashi daga Zaria zuwa Gusau, Zamfara. Wannan hanyar ita ma ya ba da ita, ministan ayyuka ya ce an saka ta a cikin kasafi kuma za a yi amfani da ita. Na biyu, bayan wannan akwai dry port inda za a riƙa sauke kaya, wanda an yi irin wannan terminal din a Funtuwa. Mai girma shugaban kasa an kaddamar. Akwai irinta a Kano, ita ma An kusa gamawa, muna fata ya ce a zo a gama mana. To duk irin waɗannan abubuwa su muke buƙata 'yan arewa da 'yan majalisa da sanatoci da gwamnoninmu. Babu magana ta jam'iyya, mu ma mu zo mu amfana kamar inda 'yan kudu suka haɗa kai suke amfana da ayyuka. An ba da ayyuka na tiriliyoyi da yawa wanda ya tashi Fatakwal ina ne, har ma ana hayaniya a kansa. To duk irin wayannan abubuwa, kai kana ta hayaniya da rigimar wani, kai kuma ga ɓangaren ka inda zaka zo kai kuka ka samu wannan biyan buƙata, an yi shiru. Na biyu ko na uku, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu mai sauraron al'umma ne, ya yi bayani dalilin da yasa ya cire tallafin mai. Dama ba shi cire ba.
Yau to mun zo kan
Shi tallafin mai dama babu shi, ba a yi kasafin kuɗi ba. Ko ya faɗa an cire ko bai faɗa an cire ba, dama an cire tun lokacin Buhari. Can akai abin zai fara aiki. Kuma abin da ya yi bayani lokacin da ya je a Brazil ya karasa a Saudi Arabia, amma wannan tambaya ya ce to dalilin da ya sa shi ba za a iya cewa an dawo da shi ba, ƙasar za ta iya yin collapsing domin cire shi an riga an gama cirewa, inda ba a cire ba albashi ma ba za a iya yi ba, ba gwamnatin gaba ɗaya. To amma akwai kuma alfanun da aka yi da aka cire, an samu ƙarin kuɗi. Watan da ya gabata an samu kuɗaɗe ninkin ba ninki ga gwamnoni da ƙananan hukumomi. To ko da ana cikin tsananin rayuwa, ai kaga kamata su kuma gwamnoni da ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa a haɗu a kawo sauƙi. Don haka da aka samu wannan kuka, ji labari, ya ce ga biliyan 2 zuwa biliyan 5 5 a sai kayan abinci a bayar. Ika sake jin kuka, ya ce ga tan hatsi 42,000 ta ɓangaren ministan gona, ya ce a zo a raba mutane. Wasu gwamnonin kai musu adalci sun yi, waɗansu ba su yi ba, Har yanzu ma wani bai gama bayarwa ba.
ana zargin ba.
To kaga inda gizo yake sakar, guga ya bayar, rijiya ta hana. To kaga wannan abu ne wanda ike muhimmi, wanda mu 'yan arewa ba faɗa ne a gabanmu ba, ba suka ne a gabanmu ba. Yana da kyau in an yi abu ba daidai ba a yi suka, yana da kyau kuma idan an yi gyara ka fito ka yi yabo. Yanzu da aka zo kan maganar cyber crime na Central Bank da aka saka wannan kuɗi, yau sati nawa da magana a talabijin, waye bai magana a kai ba?
An yi ta.
Da masana da wanda ba masana ba, haka mutane suka fito aka yi ca a Najeriya. Tinubu kirawo ibn cika ne matsalan ne, aka ce to wannan abun zai jawo wa 'yan Najeriya damuwa.
Ya ce
Ya ce ya dakatar. Da yamin wanda suka taso suke cece kuce suka yi magana. Na ga dai inda mai sanata ne, jam'iyyar mu ɗaya da shi, shi ma ya yi suka, majalisa yan sun yi.
Amma ya yaba shi da
Da kamata ya dawo ya yaba. To kamata yi a ce da gaggawa a ce majalisar RF sun fito sun yi godiya, sun kawo kuka, sun dakatar, shugaban kasa ya amince. Senate su ma su zo gaba ɗaya a ce an gode. Yan waɗanda suke adawa su fito.
Na fahimce ka mu Suka muka iya ba.
Mun suka kawai muka iya, kuma ita ce tsarinmu, shi yasa ake barin mu a baya. Da ka zarar abu an yi shi mara kyau, to za ka yi ta jin ihu da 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 da. In za ka iya tunawa kuma daga inda kai maganar aka yi wata ɗaya ba za ka sake jin ta ba. Shi yasa kullum ko da na zo a jihar Kano nake wata fira, aka yi min wata tambaya, sai na ce ka manta nan maganar murja aka yi, duk duniya aka ɗauki murja murja, amma ne na murja Tana Kano an ɓoye ta, an daina maganar, kuma himma ta lalace, babu wani abin da za ka iya yi domin an kashewa babban malami da yake so i gyara gwiwa.
Babu. Za a ce ta lalace?
To me za ka Ina aiki?
Har yanzu tana aiki.
Wani aiki? To aka kama mace ta gari kwamandan
Wani mai Kwankwaso, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli ƙalubale da dama da kuma nasarori din kamar yadda ka faɗa a ƙarƙashin wannan gwamnati a cikin shekara guda. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wato babban jigon siyasa a jam'iyyar APC, sannan tsohon kwamishina a jihar Kano a dai a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta wato APC. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku matsa, ga mu nan tafi a dakacin. Rabin lokaci kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan salon siyasa da kuma shugabanci a Najeriya, inda muke duba shekaru ko shekara ɗaya na farko wato na gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda kuma babban jigo a siyasa, wato a jam'iyya mai ci ta APC, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ke mana wato fashin baki tare da warware zare da abawa akan irin nasarorin da shi Asiwaju ya cimma a wannan tafiya ta tsawon shekaru a shekara guda a karagar mulki. To honorable, barkanmu da dawa.
Masha Allah.
To masu kallonmu, akwai wato kafin mu karkare shirin a can ƙarshe za mu buɗe layuka domin baku dama ku shigo cikin shirin kamar yadda aka saba. Amma kafin haka bari mu ci gaba da kallon ka ɗauko batun tsaro a inda ina ganin kamar baka karkare ba muka.
Eh, gaskiya ne. Magana tsaro, a tun da daidai abin da mu ya shafa 'yan arewa, kuma na faɗi duk waɗanda aka ɗauka duk 'yan arewa ne, kuma ni na yi imani waɗannan mutane ba za su cutar da mu ba. Kuma na yi magana a kan Bola Ahmed Tinubu, ina jin kuka, an kawo masa kuka a kan wannan matsala ta cyber crime wanda aka saka haraji ya janye. To amma dai tun da ɗan Najeriya dai ya janye, mun gode Allah. Amma kiran da na yi shine, in kai abu mara kyau ko kana ganin zai kawo damuwa aka yi, in dai zaka zo kai suka kuma sai ka ce to alhamdulillah ka yi ƙoƙari, dama haka aka san adawa. Amma dai ko an yi ko ba a yi ba, mun gode ya shi mai girma shugaban kasa kuma ya ji kukan al'umma ya yi.
kasa tun da ya ji kukan al'umma ya
To ina so a wannan gaba, tunda shugaban kasa ina sauraro, shugaban security na kasa baki ɗaya, NSA, Malam Nuhu Ribadu, ina so da Allah akwai waɗansu mutane wanda su ma kullum suna zuwa kafafen yaɗa labarai ko social media, kuma aikinsu ne watan yi ake a biya su, kuma su ma 'yan arewa ne, ɗaya ɗan Kano, ɗaya ɗan Guru, mazaunin Kano a baya, watan Dr. Getso, ɗan ƙaramar hukumar Getso a Gwarzo.
Gwarzo, eh.
Kaga kullum shi ma ina ganin sa.
Eh, gaskiya.
To yana da kyau Tunda dai ai yan arewa ne, ai ba za su so a ce duk wannan bala'i da ake ciki tunda mu yake shafa ba za su iya ba da gudunmuwa ba.
tsaro ne su.
To maimakon talla suke na inda suka san yadda tsarin yake a yi.
Ya kamata.
Ni ina ba da shawara da shi Malam Nuhu Ribadu ya kirawo waɗannan mutane, alabashi ko ba a zauna da su a talabijin batun da harkar tsaro ne, shi da su ya kira su.
Wane ne shi dan Guru ɗin don ka faɗi Dr.
A Hamza Al-Mustapha.
Oh,
har takarar shugaban ƙasa ya yi.
Ba haka ne.
Ɗan Kano ne, a gidansa a Kano yake, soja ne, ritaya general. Za ka yi ta ganin bidiyo ɗinsa da inda harkar tsaro take, kuma alhamdulillahi babarbare ne.
A kwanakinsa dai sun kai janar, amma shi tun da ko da yake ya samu matsala tun yana mejo.
Kuma a To Mejo Al-Mustapha. To amma ina tsammanin kamar an masa general, amma dai a bar shi Mejo Al-Mustapha tun da ya yi ritaya.
Eh, haka.
To Mejo Al-Mustapha kaga ya san Najeriya inda take, kamar inda yake bayani.
Eh, gaskiya.
Kuma Allah ya taimake mu, shugaban NSA Bafulatani Malam Nuhu Ribadu, shi kuma Babarbare, kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, a Kashin Shatima tare aka zaɓe su da Bola Ahmed Tinubu. Kaga dan wannan ma alfarma ya taimaka abu inganta. To yana da kyau a kirawo wannan mutum a zauna da su, da kuma shi wannan Dr. Getso a DSS ɗinmu, darakta jami'ar DSS ɗan Kano ne. To kaga tun da Allah sa ɗan Bici da Getso duk area ɗaya ne, shi ma a neme shi a zauna da shi, maimakon mu zo mu ta faɗan abu ana ganin cewa gwamnati ta ki ɗaukan shawara. A tattauna da su, in kwangantar su yake a biya shi ya kawo a yi a gama.
Gaskiya ne.
Sai da su muke a faru.
Shawara.
Wannan ita ce shawara ta.
Mu sake kallon waɗansu daga
Na biyu a cikin ayyukan da shugaban ƙasa ya ɗauko wanda suka shafi Najeriya kuma za su yi mana kyau a arewa, akwai gidaje guda 5,000 da zai duk Najeriya, wadda kowace jiha za ta amfana, kuma ciki har da mu Kano da kuma arewa jihohinmu. To su amfanin irin waɗannan gidaje, za a ba ma'aikata ko wanda zai saya a cikin ƙaramin ƙarfi, a ba kawo wani kuɗi a riƙa zama a hankali. To amfaninsa shine idan aka saki wannan ayyuka, inda duk ake gini, mai rodi zai zo, mai kwano zai zo na rufi, mai kusa zai yi ciniki.
Kwarai gaske.
Sannan bayan ka gama, lebura zai zo zai samu kuɗi, mai gini zai zo, mai awara za ta zo, mai yan tsala za ta zo, mai amala za ta zo.
Mai abinci. Duk arziki da za
haka dai kuɗi zai bunƙasa, ya zama cewar ga wani abu ana yi, yan kwangilar da suke aikin Waɗanda suke leburanci a gurin sun zo, ana samun abubuwa da za a taimaki al'umma.
To amma matsalar Honorable Kwankwaso, anya ba a takarda wannan shirye-shirye suke ba?
An yi approval, an ce ba an ma fara na gwaji.
An fara. To.
Kuma sannan akwai mutanen da suke zuwa akan private partnership, a ba su fili, su kuma su zo su gina su sayarwa da mutane. Wannan ma shugaban kasa ya je ya kaddamar a nan Abuja. Kuma wannan ma yanzu ka je zaka tarar da masu wannan abubuwan da na faɗa, gyaɗa da waye da meat pie, tun da Abuja ce. Wannan abin da na lissafa wanda ya shafi area mu ne. In ka tafi ƙasar Yarabawa, a amala za ka gani da kafa, ita ce abincinsu. To duk irin wannan abubuwan ni ina tabbatarwa cewar an faɗi wannan abubuwan kuma zai yi wa'annan abubuwan. Na ƙarshe shine minista na ofishin minista na budget, na kasafin kuɗi, ya fito ya yi dogon bayani a jiya.
Wato Na kasafin kuɗi.
Ya faɗi cewar wayannan manufofi da aka ɗauka za a riƙa jin tsauri, amma ina tabbatarwa da 'yan Najeriya nan da shekara ɗaya za a dara akan irin waɗannan manufofi.
Nan gaba
Ita wannan ma'aikata ta budget da kasafin kuɗi ita take amfani da duk wani abu da za a aiwatar na harkar gwamnati. Kuma Allah sa ɗan arewa ne a gurin, ɗan Kebbi ne. To kaga ya za a cutar da mu? Me ake tunanin wanda za a iya cutar da mu wanda za a cutar da arewa?
Amma kar ka manta, Honorable, kwanakin baya akan wannan ofishi aka yi ta sukar cewa yadda aka fifita kudancin Najeriya akan arewaci a cikin kasafin kuɗin da Me dalili?
To ka san dalili? To mu mun tsaya muna suka juna, muna faɗa tsakanin gwamna da tsohon gwamna. In banda yanzu da ake rigima da gwamnan Rivers da Wike.
Ba za ka ji haka.
Ai a kudu ko ƙasar Yarbawa da ake rigima, ka taɓa jin wani gwamna ya fito? Amma mu arewa, in ka tafi Sokoto, faɗa tsakanin gwamna tsohon gwamna; Kano, faɗa tsakanin gwamna da tsohon gwamna; in ka taho Kaduna, faɗa tsakanin gwamna da tsohon gwamna; in ka tafi Zamfara, faɗa tsakanin gwamna da tsohon gwamna. Da mun zauna mun haɗa kai da gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da 'yan rep, magana za ka fito ka faɗe ta ne a social media ko ka zo ka ce a majalisa ba a yi daidai ba. Sanda aka yi kuɗin, aka yi kasafin kuɗi, kafin a amince da kasafin kuɗin, aka ga an yi ziraran. Kuma bayan an yi ziraran, kafin ka tafi gidan rediyo sai ka kirawo ku je ku zauna ku ce ga mu mun zo a dunkule. Deputy Senate President shine na biyar a ƙasa, daga shugaban ƙasa sai wa? Sai mataimakinsa, sai Senate President ko sai speaker, Da kanan sai deputy na biyar.
Mataimakin shugaban ƙasa. sai deputy. Na biyar, gaskiya.
Yau idan babu wannan mutum huɗu, shugaban ƙasa ne. Kuma Abdul Ningi ɗan arewa ne, da dukkanin waɗannan sanatoci, da speaker shi ma ɗan arewa ne. Alhaji, din aka zo aka zauna aka ce ba mu yarda ba, wayannan mutanen suka tafi gaba ɗaya a dunkule aka ce ba a yarda ba, shugaban ƙasa zai ce a'a, nan take zai ce a zo a zuba. So faɗan mu ne a junanmu.
To
Ya kamata mu haɗa kai, shine za mu amfana. Amma in ba za mu haɗa kai ba, to wallahi haka za mu ƙare.
Kafin mu leƙa jihar Kano, mu kalli tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa ke, wanda har Zuwa ƙasashen ƙetare.
Tafiye tafiye zuwa ina?
Suna ganin cewa Tafiyen nan sun yi yawa.
Akwai wanda ya fi Buhari tafiya? Da Allah wannan kar da Allah ka rabu da ɗan ka rabu da ɗan adawa.
Har kwanakin Shugaban ƙasa ya ɓatar dabo da ba a san ma inda yake ba.
Duk Bari in gaya maka, lokacin Janar Muhammadu Buhari ya fita, babu irin abin da ba faɗa ba, a aiki ke fita. Kuma da Buhari ka manta Buhari ya je ya kwanta rai lafiya, ake cewa ma a rantsar da mataimakinsa?
Da ake cewa Eh, An yi.
Ko ba faɗa ba? Hawa ana cewa ma an gama wasu ban za a rantsar. Alhaji, Najeriya kamar inda na faɗa maka ba ita ce a gaban mu ba. Abin da ike gaban mu, mu haɗu mu dunkule. Babu maganar in an zaɓe ka ba ɗan jam'iyyar APC, ba na PDP, ba na APGA. A haɗu, 'yan arewa ne, mu dunkule mu je mu ce ga hakinmu, ga abin da muke so a yi wa mutane.
Amma batun harkar masu zuba jari ɗin, kwalliya na biyan kuɗin sabulu?
Wani jari?
Jarin da ake son 'yan ƙasashen waje su zo su zuba a Najeriya, akwai alamu.
Wannan Allah ya da shekara da yi kai wa Buhari uzurin shekara 7 zuwa 8, shi da ya yanzu shekara 1 bai ma ƙarasa ba.
Ya kamata dai al'ummar Najeriya su ƙara uzuri.
Ai wata nufi da Kashin Shatima uzuri. Kuma in Allah iya da za a zama an fa'idantu. Amma wannan ba za ta hana a yi suka a yi zagi. Wani ma ya zo nan gidan talabijin zagi zai, wani ya zo zai ce a'a, wani turo shi aka yi an bashi kuɗi. Kai ma da ka zo kai bayanin aka bayan labarai, ai kuɗin aka baka aka ce ka zo kai adawa. Alhaji, ka ƙyale mun wayan siyasa haka muke. Daga inda ka zo kana faɗa abu sai a ce ai kuɗi aka ba je yi talla. Kai ne aka baka, ba kuɗin aka baka ba dan ka lalata gwamnatin.
Mu je jihar ka ta Kano. Na yanzu za mu iya cewa kun riga kun sallama da samun jihar Kano gaba ɗaya?
Na a wannan an gama ai.
Kuma sun san alfarma aka yi, kuma yan jam'iyyar APC ne yayi.
Kuna zaton za ku sake dawowa ku karɓi?
A'a, za su dawo gurin mai.
To.
In sun dawo a shi
Abba Kabir Yusuf zai dawo jam'iyyar NNPP?
Haka muke sa rai, tunda an yi alkawari. Sun san ko me aka yi, sun san
Amma wannan alkawarin jita-jita ne har.
A to wannan kuma za ka gani, ita siyasa idan aka kulle ƙofa a ɗaki, ran da duk ta ɓaci, wanda ka kulle ƙofar da shi, shi zai fito ya ce an yi kaza rana kaza, ka sa hannu, me yasa ka karya?
Wannan rigima da take faruwa tsakanin tsohon gwamna Dr. Ganduje kuma shugaban jam'iyya na ƙasa da ita gwamnatin jihar Kano ta NNPP ɗin, ko ya kake kallon wannan rigima?
To wace rigima kai? Ai magana ce aka ce a binciki Ganduje.
Tsohon
Kwankwasa ma mai laifi ne. Dukkanin mu nan mu ma za mu je har white paper ƙwarai ko white paper aka yi wa Kwankwaso, tunda shi Allah ya sa Abba Gida Gida wali ne, ai dama irin wayannan ake nema.
ta ga
Yawwa, in dai za ka yi bincike, ai sai ka binciko har gwamnatin ba wanda ya sa ka ne gidanka, ka yi adalci, domin shi ma dukiyar mutanen Kano ya ɗiba ɗiba da kala, kuma aka zo.
Ba ita ya karɓa ba, dan yanzu wata
Ko ka ta kai wanda ka karɓa kai bincike a kanta, akwai wata doka da ta kawo wannan?
Wai ita ce.
Alhaji, wayannan mutane ka ƙyale su, mutanen da ma sun kasa mulki, murja ta gagare su.
Kamar ya murja?
Ya ce to su kama
Murja. Murja tana kurkuku A yayin da bayanai
Tana kurkuku a ina? Ba sai ka je kurkuku za ka samu murja. Alhaji, ta fi ƙarfin su. Ai wannan gwamnatin murja ta fi ƙarfin su. Wa za a kama?
Wannan dai wasu na ganin kalamai ne na
Ni na gaya ma, na ce da kai idan ana so a yi bincike i daidai a jihar Kano, to a bari a ɗauko Malam Daura ya zama gwamnan Kano. Shi babu laifin da ibe ba da kalawa bai mulkin gwamnati ya yi aiki.
Shi wannan malamin addini.
Ai shi ne, ai malamin addini ba zai gwamna ba.
Yawa, tun da bai
Kaga in ya zo shi zai duba yi dan Allah, in ya yi ba dan Allah ba wannan kuma ruwansa. Amma dai yan uwanmu yan siyasa, wani zai ce zai binciki wani, to akwai kuskure, bata lokaci ne.
An yi ta yada jita-jitar za a ƙwace kujerar Ganduje ta dawo asalin inda take, arewa ta tsakiya.
Na'am.
Wanda ake yada jita-jitan Yaya Bello zai to Yaya Bello ma yana guje-guje yanzu tsakaninsa da hukumar EFCC. Me ka fahimta akan makomar ku?
To ita Abinda na gani, ita ka san kujera tun da na yi PDP, kuma tun da aka fara wannan kujera shekara da shekaru tana da irin wannan ƙalubale. Ba na mantawa, ba wanda mai girma shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ifi so sama da Mai Mala. Amma da gwamnoni suka yi, ba dole yadda aka cire ba.
Sai da aka
Aka kawo Abdullahi Adamu.
Shi ma shi ya kawo ma Adam Oshiomhole ma.
To alhaji, ka ƙyale wannan kujera. Dama duk wanda zai magana a kanta ta gaji irin wannan, in dai kujera ce mai mulki. Ganduje bai nema ba.
Aka ba
Mai girma shugaban kasa ne ya turo tawaga ya ce ga abin da za ka yi, ya kuma je ya karɓa. Kuma da ya karɓa ya yi iya abin da yi, ya sulhunta gwamnoni da jihohi da yawa, ya dawo da sanatoci sun shigo jam'iyya, ya yi abin da ya yi. Kuma shi bai ɗauki kujera ya ɗaɗa da ƙasa ba. Wanda suke hayaniya a koma nan a koma nan, idan an yi shi ne laifinsa, sa aka yi fa zo ka yi. Kuma ya yi ya bakin ƙoƙarinsa, yana da daga cikin shugaban jam'iyyar da imai da ita ma ofis da kai in ka ce an ce zaɓe ba za ka sake ganin shugaban jam'iyya ko yan jam'iyya a ofis ɗin shugaba ko a jiha ko a ƙasa ba. Suna gindin Tinubu shugaban ƙasa, a riƙa fita da su a nan a nan suna harkokinsu. Amma shi ba ruwansa da zuwa can, ya mai da jam'iyya kamar aikin ofis, saboda ɗan siyasa ne shekara da shekaru, sama da shekara 50, kuma administrator ne, ya san inda abubuwa suke. Yau idan kana ganin cewar laifi ya yi ko kuma wani abu aka kawo, akwai wanda za a iya finsa mai da Abdullahi Umar Ganduje zai yi, sai ne sai ga Allah ya ba shi wani abin da ya fi wannan. Saboda haka ni wannan ma ba na sa shi a cikin tsari, domin dama tsarin an daɗe ana irin wannan. Kowa ma zai zo ya zo, ai Najeriya ce. Amma dai mu muka yi tallan Tinubu muka ci. Kuma ni kaina nan a Kwankwasa ɗan jam'iyyar NNPP ne, ɗan takara ne na shugaban ƙasa na coge. Amma kuri'ar da ya samu a local government ɗina, constituency na, na samu 33,000. Shi kuma ya samu a wannan ai tare aka zaɓe mu da ni da Tinubu, tun da na tsaya takara. Sannan na Kwankwaso da ɗan rep ɗin da aka yi, duk da magudin da muka kamo aka zo kotu, 30, 50, 17,000. Ai kamata iya a ce garinmu ɗaya da Kwankwaso, Local government ɗaya, mazaɓa ɗaya, a sai ban ci komai ba. Yau a ce a mazaɓan mu Kwankwaso ya samu 4,000, ɗan takarar shugaban ƙasa Musa Ilyasu Kwankwaso a APC ya samu 2,700 amma mazaɓa.
Ya samu A mazaɓa ke.
To Alhaji, me za ka yi banda ga gode Allah? Kuma da whole local government guda uku ko ya 33,000, sai in batta in tafi gurin wa zan yi talla? Muna nan tare da Bola Ahmed Tinubu. Wannan kuma nan da shekara ɗaya da rabi ba mu san me Allah zai batun da ina da ƙoƙarin kyautata al'umma. Da abin da za a faɗa a faɗa, wanda zai zagi i zagi, wanda zai suka i suka, amma dai gaskiya sai ta tabbata.
To To Allah ya tabbatar.
Amin.
Wasu na ganin batun rashin lafiyar Tinubu ko ƙasa ko sama ba wannan labari, kamar dama wasu suna cewa an shirya dabara ne don a nuna kamar bai lafiya.
Ka zo gaba. Ka zo gaba.
To.
Akwai wanda aka ce ya mutu sama da Buhari sai ya ƙara lafiya. Duk wanda yake da hankali baka maganar wane ba shi da lafiya. Inda muke firan nan da kai yanzu da kanan kafin je inda nake, sai Allah ya ɗauki raina.
Ƙwarai kuwa.
Ba kafiri ba musulmi. Ko ba shugaban banki ba ne ya tafi Amerika wanda ake ji da shi, har sarkin da aka kora na Kano Sunusi Lamido ya fashe da kuka saboda kaya a gurinsa. Ya mutu. Ya hau jirgi helicopter, duk suka mutu da shi da matar da ɗan.
Haka ake.
Alhaji, mutuwa duk inda aka ce da kai lokacin ka yayi da wa'adin ka, minti ɗaya ba za ka iya ƙarawa ba.
Komai lafiyar Gaskiya ne.
Kuma zan baka misali da wani mataimakin gwamna a Kaduna, sunansa Shekari.
Shekare.
Lokacin da aka zaɓi Makarfi, ci aka Makarfi zai mutu, kullum sai an ma dialysis. Ya suna ta murna za a rantsar da Shekari, Shekari kalau ya mutu.
Haka ne.
Alhaji, duk mai hankali baya magana waye zai mutu, ko wani bai da lafiya, ko wani zai mutu.
Shi ko Makarfi.
Mu dai abin da za mu, an zaɓi Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa. Mu yan arewa mu ma mu haɗa kanmu mu amfana da riba ta dimokuraɗiyya. Idan an yi abu ba daidai ba, mu je a dunkule mu same shi mu ce shugaban ƙasa ga abin da muke buƙata. Kar ka manta kasafin kuɗin Najeriya baki ɗaya na majalisar tarayya, cewa mai ya ba mu na appropriation Abba Bichi, Abba Kabir Bichi. Duk abin da muke nema wanda za a yi mana, idan ba a saka ba a wani bajet ɗin, zai saka mana a bajet ɗin da ya shafi arewa. Faɗan me za mu yi? Ba da kai.
To, Dr. Honorable Kwankwaso, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa. Yanzu za mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, amma idan muka dawo za mu buɗe layuka don ba ku damar shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Masu shirin yi masa tambaya, wato ga bakon namu Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, sai su shirya. Masu kuma yin ƙarin bayani ko ƙarin haske akan abin da muka tattauna, duk dai muna maraba da ku. Amma kafin haka bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu kamar yadda na bayyana tun kafin tafiya hutun, lokacin ku ne da za mu domin ku shigo cikin shirin ku ba da taku guduma. Kuma ga lambar nan akan akwatin talabijin ɗinku, sai ku kira ku shigo cikin shirin. Ga dai Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, a in akwai mai tambaya sai ya yi tambaya, in kuma ƙarin bayani ne ma, bismillah, na maraba da dukkanin kiraye-kirayen ku. To a Honorable, barkanmu da dawa.
Kafin jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla, kafin a kiraye-kiraye su fara shigowa, a za mu so mu san a kace Dr. ko kuma ministan a tsohon gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya yi bayani cewa idan aka jira, wato nan ba da jimawa ba, za a mori, wato ko za a sha romar demokradiyya Na manufofin da wani ƙarin haske za ka yi akan wannan?
Manufofi ba, ya yi bayani. Manufofin shine ai duk ya faɗe su. Da inda aka ce da kai ka karɓi abu a cikin wani yanayi wanda akwai rashi, dama da abin da za ka ina sabo, to dole ka sami ƙalubale. Ya ce kuma al'umma su yi haƙuri, ana sa rai in Allah yadda za a samu sauƙi. Kuma idan muka yi haƙurin nan shekara ɗaya yanzu ka kamar yau ce ga sha ta yi, bari yanzu an yi biyu, da ka shiga ta uku shi kenan an fara yaƙin neman zaɓe. To duk abin da za ka fito da shi na adawa, na rigima, na ma an yi ba daidai ba, sai ka fito sai ka kawo da wanda ifi wannan a zo a ɗora. Ita ce demokaradiyya, ce siyasar.
Mu kuma da muke ciki mu ce a'a, ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, mu kare. Kuma al'umma in an tafi akwatu su za su tantance. So kamar yau ne.
Gaskiya ne.
Duk wannan maganganun da muka yi a baya na su Buhari an shekara 8, kamar yau ne gashi an gama har an ɗora ta Tinubu ya yi ɗaya. To haka za ka ga biyu, haka za ka ga uku, haka za ka ga huɗu. Saboda haka mutane su yi haƙuri, mu jira mu ga abin da Allah zai uzuri ne. Mu dai a matsayin mu na musulmi mun san duk waɗannan mutane ba za su cutar da mu ba, domin duk 'yan arewa ne, 'yan uwanmu ne, kuma mafi yawanci musulmi. Babu yadda za a yi ko shugaban sojoji Christopher Kirista ne, ai ba zai so a lalata arewa ba a matsayinsa na chief of defense staff.
Ai kusan ma ba Sakkwace ne, an ce Sakkwato aka haife shi.
To ka gani, to kaga duk irin wayannan abubuwa su muke nema mutane su shigo a ci gaba da yin addu'a da kuma haɗa kai. A zo a yi ta faɗan a junanmu, su na kudu sai su yi ta mana dariya mun yi muna faɗa, su kuma sun haɗa kai suna ta yin al'amuransu. To wannan shi ne abin da yake akwai.
To a mu sake kallon batun tsaro ɗin nan wanda gwamnonin arewa 10 sun je sun yi taruka A Amerika sun dawo, duk da dai kamar yadda ka ambata wannan tafiya ya samu suka daga wasu 'yan Najeriya, amma kamar a bayan dawowansu za a iya cewa akwai wata natija ko wani hoɓɓasa da ake ganin gwamnonin nan za su iya kawo sauyi.
a Amerika. Sun yi taro a Kaduna, duk da wannan suka da aka yi cewa za a kawo sojoji a jirge, kaga ai fada shugaban kasa ta fito ta tabbatar ta hannun minista na labarai cewa ƙarya ne. Kuma su gwamnonin da suka yi taro na gani live, a gwamnan Gombe shine ya fito da sanarwa, ya ce kuma an samo bakin zare, kuma wannan ma ya ba su dama su zauna, ba magana jam'iyya, ba magana siyasa, magana arewan ce, a mai da taron duk wata uku uku a ga me aka samu, me kuma iragi. Har sun yadda za su ci gaba da irin wannan taro a arewa. Sun yi a Kaduna, watakil next su tafi Gombe, next su tafi Kano, haka za su riƙa zagayawa har Allah ya kawo ƙarshen abin. Fatanmu da burinmu Allah ya kawo yadda za a kawo ƙarshen wannan abu. Wanda suke ciki kuma dama Allah ya fi mu sanin su, kuma Allah shi ne zai mana maganin su.
Insha Allah.
Kuma dama babu daɗi, duk wanda ike faɗin Najeriya aka ce da kai ga halin da ake ciki, dole za ka ji babu daɗi. Muna fata inda Allah ya zaɓi Buhari yi ƙoƙari, Tinubu ya zo shi ma Allah ya bashi ƙoƙarin da za a kawo ƙarshen abin a zauna lafiya. Wannan shine abin da muke fata.
To Allah ya tabbatar mana. Masu kallon mu, kamar yadda muka ambata, ga dai lambar na akan akwatin talabijin ɗinku, sai ku kira domin ku shigo cikin shirin kai tsaye, ku tofa albarkacin bakin ku ko ku yi tambaya ga bakon namu, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Amma kafin haka, me za ka ce game da 'yan sandan jihohi da shi ma ya samu cece kuce ƙwarai da gaske, har ma an ga babban sufeto janar na 'yan sanda ya fito ya yi suka game da wannan tsari, domin yana cewa Najeriya ba ta yi riƙar da za a sallama wa kowace jiha ta yi 'yan sandanta ba, saboda har yanzu gwamnoni suna da irin wato ɗabi'a ta kama karya, wanda in ka ba su wuka da nama to za su yi amfani da 'yan sandan don su tozarta a abokan adawa da makamantansu. Kai ya ka kalli?
To ni ban ɗauki ma ɓangaren adawa kawai ba, kamar inda na faɗa shi ne tunda akwai masana ga Almustapha ga Getso, su ne masana, kuma na ba da shawara gwamnati ta neme su
Eh, gaskiya.
su duba wannan abin, shin an yi shi mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, tunda dai ga abin da Inspector General ya faɗa. Domin ita bindiga idan ta yawaita na ake samun matsala. Wannan abin da ta yawaita a hannun 'yan bindiga ita take sawa kawai a sha abu a maye a zo a tarba mutane.
Gaskiya ne.
To idan tana hannun jami'an tsaron ma ta yawa, to nan ma wani abin ne wanda za a iya jawo matsala. Kamar kuma inda ka faɗa, idan an yi maganin abokin adawa, ai mu demokaradiyya muke yi. Idan yau ɗan adawa ne kai, ai gaba kuma za a koma kai mai mulki. Haka tsarin juyawa yake yi. Kuma duk wanda zai fito ya ce da kai a'a ai wane ya ci zaɓe ko wane ya faɗi zaɓe, ni a matsayina na ɗan siyasa ba na damuwa da wannan, domin duk wanda ya tsaya zaɓe ya faɗi, duk wanda ya tsaya zaɓe zai iya ci. In ka ce wane ya faɗi ko kai ka ci ko ka faɗi, a idan kana ganin jagoranka bai taɓa faɗuwa ba, kowa ma ya faɗi kuma zai iya ci. Gobe kana ganin ba zan ci ba, sai ga Allah ya bani na ci. Haka tsarin demokaradiyya yake. So babu wanda zai zo ima kuri ice ai kana kan kujera ka faɗi. A Buhari ma ai gudu yana kan kujera ya ka da shi.
Gaskiya ne sosai.
Ko lokacin da muka yi ma a Kano Kwankwaso yana da kowa, yana da 'yan sanda da soja da mulki da ƙananan hukumomi, shekaru ka da shi.
Sosai. Gaskiya haka.
Ai duk wanda zai ce wani ya faɗi ko shi jarumi ne a siyasa, bai kai jarumi ba. Faduwa dama in dai kana siyasa ka santa.
Gaskiya ne.
Ci kuma in kana siyasa ka san shi.
Tunda ta Malam Aminu Kano ya taɓa faɗuwa a jihar Kano.
Wanda ma ya fito ya kawo watan tsari na talaka, wanda duk abin da yake damun mu shine haraji a wannan lokaci.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
Ya zo ya ce a soke haraji da jangali. To shi ma ga abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Rimi ba a samu gwamna mai farin jini da kwarjini irin Rimi ba. A ƙarshe ya fita ya koma jam'iyyar NNPP ta Zik Azikiwe, shi ma ya faɗi. Haka sana haka aka yi ta yi. Duk waɗannan abubuwan in ka ɗauko tarihi, kowa yana faɗuwa, kowa ina ci. So wani ba burgiya ba ne yanzu in ce a'a, ai wane ya kayar shi ne gwani, ai wane ya ci shi ne gwani. Shi ne wanda ya cin zai faɗi.
So batun dai 'yan sandan jihohi a barwa masana.
A bawa masana san tauna.
Su tattauna.
Tun da ni ba ɗan sanda ne ko soja ba, amma dai kar ka manta ni ma alhamdulillah na taɓa zuwa soja. Allah yi ba abinci na ba a nan ita ba. Na je 24 regular intake, ina Depot Zaria. To amma dai gudu na yi, ni korarre ne, saboda haka ga ba zan ce ni soja ba ne.
To ga kiraye-kiraye suna shigo amma suna yankewa, ba mu sani ba watakila.
Akwai network, tun da an samu network ai Allah ya gani.
Da network na.
Wanda ya gani ko ya ji ni ko ya samu labari, in ya zo ya yi bayani, in na jini ma zan rubuta in ba shi amsa, tun da ba mu muka ɗauke network ɗin ba.
To a siyasa ta gaba, ko mu ce zaɓe na gaba, duk da dai yanzu ake magana shekara ɗaya a karagar mulki, me kake ganin makomar, wato za ka sake takara a 2027, kuma ɗan majalisa za ka nema watakila ko gwamnan jiha?
A ne dai kawai abin da zan yi a 2027, Tinubu nake so ya sake maimaitawa.
Shine abin
Shi ne kawai nawa, ban san komai ba sai na ga zuwa.
Watakila minista kake nema.
A ba abin da nake ma na minista. A to yanzu a bani mukamin mana, ai ba mu da gwamnati, amma sai Allah ya yi. Idan Allah bai yi ba, ba za ka samu ba.
Gaskiya ne.
Ko a gidanku wanda ike mulkin a gidanku yake, ni na yarda da wannan, amma tunda na zaɓi abu zan fito in kare kuma in yi talla. Wani abin kuma zai iya zuwa waje na, amma dai yanzu in muka gama shekara 3 muka yi wa mutane aiki, to in Allah ya yarda ta ukun kuma idan ta shiga za mu zo mu tallan Tinubu ya ci gaba shekara hudunsa.
Mu kalli batun wannan tsadan man fetur da dala, tun da na ga kiraye-kirayen suna ɗan sarkewa kuma muna da ɗan sauran mintoci. Mu kalli yadda dogayen layuka suka mamaye wasu ɓangarori musamman na arewacin Najeriya, amma cikin ƙanƙanin lokaci za a ce babu wannan. Wasu ma suna hasashen cewa nan gaba wato farashin man ma zai sauko ƙasa. Kai ya ka kalli wannan kafin?
To kamar yadda na faɗa, shi minista na bajet ya yi bayani, kuma da wannan matata ta Dangote, muna kyauta da zato in Allah iya da duk abin da i sama A shekara ɗaya muna fatan ya sauko, zai zo ƙarshe, amma tun da yi ake yanzu a polisin, mutane su daɗa haƙuri, za a yi dariya insha Allah.
zai sauko. Wasu 'yan adawa ma da dama sun nuna wato yabo ko an yi jinjina ga shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a kan hanyar da ya bi ma ya rage wato darajar ko faduwar dala a Najeriya da tashin naira. Wasu sun yaba ƙwarai da gaske cewa ba a san ma wane siddabaru ya yi ba wajen magance wannan.
Ita kasan Najeriya babba ce kuma tana da faɗi, kuma kamar inda na gaya maka, waɗanda suke bayan fage masu dalar da kuma waɗanda suke da kuɗaɗe, ƙarfinsu kamar nema yake ifi na gwamnati, shi yasa ake samun ƙalubale. Na biyu, wayansu kuma abubuwan ba kai kake aiwatarwa ba, kamar inda na gaya maka tun daga kan famanan sakatare da daraktoci, wanda in an zo za a ba da aiki a yi a gama shi a yau, to bin wayannan ka'idoji, wani ma idan ka jefa ma fayil kafin a gama itiritin idawo, abinda za ka samu ka gama shi a wata 3, to sai ya zama cewa an kai wata 5 ko 6, sai ƙarshen shekara a yi duk abin da za a yi. So abubuwa za a riƙa dubawa kowanne ɓangare. Shi yasa shugaban kasa ya kirawo famunan sakatarori da ya ta Hadiza Bala, ya gaya musu cewar yana gargaɗin su su daina tsaye da aikin gwamnati. Ya yarda abu ka'ida, amma kada wani mutum ije kawai don biyan buƙata, ba da interest akan fayil, ya ɓoye abin da za a yi yau. Daraktoci suna zaune su yi rubutu su gama.
Daga procurement zuwa waye zuwa waye zuwa finance zuwa ina ne, a makale abu ya zo ya zauna ita dadewa. Ya ce lalle yana kira ga wayannan manyan ma'aikatu su yi iya bakin ƙoƙari su ga cewar sun saki aiki, sun bi ka'ida, ya tafi inda al'umma za su amfana, domin shekara 4 ake da ita, sai an yi zaɓe za ka sake wata shekara 4. To kaga mutum da ba mu da lokaci, shi ko ma'aikacin gwamnati ina da shekara 35, bai kamata kuma in riƙa kawo cikas ko nawa akan aikin gwamnati ba. Ya yi wannan kiran kuma an gargaɗe su. So muna fata tun da shi ɗan siyasa dai na ƙasa ko mai jin kukan al'umma, to muna fatan Allah yarda za mu samu ci gaba. Shi yasa ma na kawo wannan shawara akan waɗannan mutane, a kirawo su akan harkar tsaro, a zauna da su, a tantauna da su, kuma 'yan arewa ne su taimake mu domin abin arewa ifi shafa. Domin babu fa'ida kurin ka fito gidan talabijin kana cewa ga kaza ga kaza, gwamnati ta ki. To kaga wataƙil rashin fahimta ne, ko ba za ta ɗauki abin daga gidan rediyo ko social media ba. Amma idan an zauna ka ba da abin, ka faɗi ga tsarin yadda za a yi, an gamsu, to in Allah iya da za ga an samu mafita insha Allah. So mune a dukkanin al'ummar Najeriya fatan alkhairi, kuma a jira mu.
To Allahumma amin.
Na'am.
To a masu kallon mu, kusan a duka-duka idan kiraye-kirayen ba su shigo ba za mu naɗe tabarmar shirin, ko da yake na ga saƙonni ne nan ake turowa, ko za mu iya karanta sakonnin ko kuwa a'a. A bari in ga sako na farko. Ga dai lambar akan akwatunan talabijin ɗinku wanda za ku iya bugowa domin ku ba da, wato ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudumawa. To a waɗannan tambayoyi ba su shafi wannan shirin da muke gabatarwa ba a yanzu. Za mu iya karanta saƙonnin kawai da suka shafi wannan shiri ne baki ɗaya. To a Honorable Kwankwaso, kafin mu naɗe tabarmar shirin, me ya saƙonka ga
Saƙona ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, mu haɗa kai. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima, na yi imani Kashin Shatima ba zai bari a matsayinsa na mataimaki ɗan arewa a cuci al'ummar Najeriya ba, ko mutum ne jajirtacce, kuma harkar tsaron nan daga ɓangarensa ta fara fitowa, kuma ya yi gwamna, kuma ya naɗa kwamishinansa ya tsayar da shi ya zama gwamna Zulum. To kaga na tabbatar yana da ilimi akan harkar tsaro, kuma yana ba shugaban ƙasa shawara a wannan ɓangare, wanda na yi imani insha Allahu abubuwa za su yi mana kyau kamar inda aka faɗa. Saƙona kuma na biyu shine mu jajirce, mu jira mu ga me zai faru bayan ƙarshen wannan shekara 2. To in Allah yarda, inda wani abu wanda muke ganin bai daidai ba, to mu za mu tunkara da shugabanninmu da zaɓaɓɓunmu, mu zo mu kawo kuka mu ce lalle lalle ai mana. Amma dai mu cire maganar magana arewa cewar mu 'yan kudu sun mana ba daidai ba, an cire wane, an ƙi naɗa wane, an waye. A duba cewa mu ma da muka samu dama don mun zuba namun. Saboda haka idan su ma sun zuba nasu, ba fa wani abu ne sabo ba. Ko muna da damar da za mu je mu tunkara in mun ga wani abu ba daidai ba, mu ce mai girma shugaban kasa, wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, a zo a taimaka mana. Amma dai alhamdulillah mun gode Allah, kuma ne musu kyakkyawan zato, mun ne muku su fatan alkhairi, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu amfana, kuma Allah ya kawo ƙarshen tsaro da kuma ci gaban tattalin arziki. Wannan duk matsala ta man fetur da abubuwan duk da ake ciki, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kawo abu na ci gaba, domin Allah ne mai yi, ba wanne zai ba.
To Allahumma amin. Masu kallon mu, ina ga kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, duka duka anan za mu gintse tabarmar shirin. A madadin bakon namu, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda yake babban jigo a jam'iyyar APC, sa'annan kuma tsohon kwamishina a jihar Kano, kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Kano ɗin a tarayyar Najeriya a zaɓukan nan da suka gabata na 2023. Mun kuma ji irin wato fashin baki da kuma yadda ya fayyace mana zare da abawa a cikin shirin namu ne wanda muka yi duba akan cika shekara ɗaya na wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Idan Allah ya kai mu kuma wani lokacin, za mu sake gaito shi domin ya shigo cikin shirin mu kuma kalli yadda aka shiga shekara ta biyu, muga kuma waɗanne irin ƙalubale ne, shin bayanan da ya shimfiɗa mana da shawarwarin da ya bamu, shin gwamnatin ta ɗauki azamar wannan hanya ko kuwa an samu akasi.
A madadin sashi bakon da kuma sauran a jami'anmu, musamman Mr. Suleiman Hassan da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani shiri na Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa. Amma kafin haka, da fatan za mu wani lafiya. Ma'asala.
Assalam.